Ana farautar fursunoni bakwai da suka tsere daga gidan yari a Osun. 'Yan majalisar Najeriya na cusa kwangilolin son rai a kasafin kuɗi. An buɗe cibiyar koyawa almajirai kwamfuta a Sokoto. Trump ya nemi ya ƙure Ramaphosa kan kisan fararen fata 'yan Afirka ta Kudu. Za a fara gwajin rigakafin cutar sanyin gonorrhea a Birtaniya. Yau dai muna Laraba 23 ga watan Zulƙida, hijira ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 21 ga watan Mayun shekarar 2025 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuna kallon wannan labaran ne daga nan sashen Hausa na MS Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin labaran tare da ni Aisha Haruna Galadima. Hukumar gyaran hali ta Najeriya NCOS ta ce ta ƙaddamar da bincike tare da farauta mai zurfi domin kama fursunoni bakwai da suka tsere daga gidan gyaran hali da ke Ilesa a jihar Osun bayan ruwan sama mai ƙarfi da ya lalata tsaron wurin. Mai magana da yawun hukumar Umar Abubakar ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar da daren Talata. Lamarin ya faru da misalin ƙarfe 2 na dare a ranar Talata 20 ga watan Mayun shekarar 2025, inda hakan ya haifar da tserewar fursunoni bakwai. Biyo bayan faruwar lamarin, shugaban hukumar gyaran hali na ƙasa Sylvester Nnamdi Nwachukwu ya bayar da umarnin gaggauta gudanar da bincike kan yadda fursunonin suka samu damar tserewa, in ji sanarwar. Sanarwar ta ƙara da cewa hukumar tana aiki kafada da kafada da sauran hukumomin tsaro da shugabannin al'umma domin kamo waɗanda suka tsere tare da mayar da su gidan yari. Hukumar ta kuma nemi haɗin kai da goyon bayan jama'a wajen bayar da duk wani bayani da zai iya taimakawa wajen kamo waɗanda suka tsere. Rahoton wata ƙungiya mai sanya ido kan kasafin kuɗi a Najeriya da wasu ƙasashen Afirka, BudgIT, ya gano cewa wasu 'yan majalisar dokokin Najeriya na cusa kwangiloli marasa amfani waɗanda ba su da alfanu ga ƙasa a cikin kasafin kuɗin Najeriya. BudgIT ta ce ta gano kwangiloli har 11,122 waɗanda za su kashe kuɗin da ya haura naira tiriliyan 6.93 da aka saka a cikin kasafin kuɗin shekarar 2025 da majalisar ƙasa ta cusa ba tare da la'akari da cancanta ba. Hakanan rahoton ya bayyana cewa an cusa irin waɗannan ayyuka a kasafin hukumomi da ma'aikatan gwamnati waɗanda ba su da wata alaƙa da ayyukan. Wasu daga cikin kwangilolin da aka lissafa sun haɗa da kwangilar bayar da tallafin karatu na rabon takin zamani da gina cibiyar koyar da kwamfuta ICT CBT da kuma samar da motoci don tsaro da sauransu, duk da cewa babu alaƙar waɗannan kwangiloli kai tsaye da ayyukan ma'aikatun. BudgIT ta bayyana cewa waɗannan kwangiloli da aka saka cikin kasafin kuɗi sun kai kashi 12.5 cikin 100 na jimillar naira tiriliyan 54.99 da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya rattaba wa hannu. Kwangilar ta yi gargaɗin cewa irin waɗannan kwangiloli na rage tasirin amfani da kuɗin gwamnati yadda ya kamata, kuma suna rushe amana tsakanin gwamnati da 'yan ƙasa. Irin waɗannan kwangiloli da ake cusawa cikin kasafin kuɗin Najeriya sun daɗe suna faruwa tun bayan dawowar demokaradiyya a Najeriya a shekara ta 1999. BudgIT ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta bada muhimmanci na gaskiya da gaskiyar lissafi a tsarin kasafin kuɗi, tare da tabbatar da cewa kuɗaɗen gwamnati na tafiya ne wajen ayyuka da ke amfanar da al'umma kai tsaye. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya ƙaddamar da wata cibiyar baiwa almajirai da yara mata marasa zuwa makaranta ilimin kwamfuta da na sana'o'in domin inganta rayuwarsu. Cibiyar, wadda gwamnatin ta gina tare da tallafin asusun tallafawa yara na duniya UNICEF, zai mayar da hankali wajen koyawa ɗaliban ilimin yadda za su yi sana'a ta amfani da fasahar zamani ta hanyar amfani da wayoyin hannu da kuma kwamfuta. Manufar shirin ita ce tallafawa tsarin bayar da ilimi ga kowa a matakin jiha da ƙananan hukumomi. Baya ga ilimin kwamfuta, ɗaliban za su kwashe shekara ɗaya suna samun horo a sana'o'i daban-daban da kuma ilimin rubutu da karatu. Sokoto na cikin jihohin arewacin Najeriya masu fama da matsalar yawaitar yara marasa zuwa makaranta da kuma almajirai masu gararan ba a kan tituna. A ƙarshen shekarar 2024, gwamnatin jihar ta bayyana cewa kimanin yara 800,000 ne suka yi rajista a makarantu, lamarin da ya nuna ci gaba a ɓangaren idan aka kwatanta da shekarun baya. Shugaba Trump ya ƙalubalanci shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa da wani bidiyo da ya ce yana goyon bayan ikirarinsa na cewa ana Kashe manoma fararen fata a ƙasar, wani ikirari da aka ƙaryata. Bidiyon da aka nuna a yayin tattaunawarsu a gaban 'yan jarida a fadar White House na nuna wasu dubban kabarurrukan manoman da aka kashe, sai dai Mr. Trump ya gaza bayyana a inda suke. Trump ya kuma nuna masa wasu hotunan da cewarsa na iyalai ne da ke jimamin mutuwar 'yan uwansu ta hanyar ziyartar makabarta. Mr. Ramaphosa ya musanta zargin Trump na cewa fararen fata 'yan Afirka ta Kudu na fuskantar kisan ƙare dangi, duk da dai ya amince da cewa ana yawaitar samun tashe-tashen hankula a ƙasar. Ya ce abin ya fi ritsawa da baƙaƙen fata sama da fararen fata. Ƙasar Ingila za ta zama ƙasa ta farko a duniya da za ta fara yin gwajin rigakafin cutar gonorrhea, wata cuta mai yaɗuwa ta hanyar saduwa. Ba kowa ne za a yi wa rigakafin ba, za a mayar da hankali ne musamman kan maza masu luwaɗi da kuma waɗanda suka taɓa kamuwa da wata cuta ta jima'i. Rigakafin yana da tasiri tsakanin kashi 30 zuwa 40 cikin 100, amma hukumar lafiya ta NHS England na fatan hakan zai taimaka wajen rage yawan sabbin kamuwa da cutar, wanda ke ƙaruwa cikin sauri. A shekarar 2023 an samu fiye da mutum 85,000 da suka kamu da gonorrhea, adadi mafi yawa tunda aka fara adana bayanai a shekarar 1919. Gonorrhea ba lallai ne ta nuna alamomi ba, amma daga cikinsu akwai jin zafi yayin fitsari da kumburi da kuma iya haifar da rashin haihuwa. Ba a sani ba ko mutane da yawa za su amince a yi musu allurar rigakafin ba. Asali wannan rigakafin ba don cutar gonorrhea kaɗai aka ƙirƙire shi ba, har da rigakafin cutar sankarau da ake yi wa jarirai a halin yanzu, saboda ƙwayoyin cutar sankarau da na gonorrhea suna da alaƙa sosai. Da haka muka kawo ƙarshen labarun namu, amma kuma kafin mu sallama ga maimaitawar muhimman kanunsu. Ana farautar fursunoni bakwai da suka tsere daga gidan yari a Osun. 'Yan majalisar Najeriya na cusa kwangilolin son rai a kasafin kuɗi. An buɗe cibiyar koyawa almajirai kwamfuta a Sokoto. Trump ya nemi ya ƙure Ramaphosa kan kisan fararen fata a 'yan Afirka ta Kudu. Za a fara gwajin rigakafin cutar sanyin gonorrhea a Birtaniya. A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum Yahaya Abubakar, ni Aisha Haruna Galadima da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya.